Barka da zuwa Taskar Makaranci.
Kuɗi ce. Na faɗa miki, ƙirar ki take fita ki nemo min kuɗi ce. Ba ruwana da wata yaya, matsala ta kuɗi. Idan kuwa tsiyar da iyayenki suka mutu cikinta zaki. Kar ku manta masu sauraro, kasance da mu a wannan tashar tamu mai albarka, Taskar Makaranci. Tsiyar da iyayenki suka mutu cikinta zaki nuna min, ba matsala. Dama ke kin san har ki mutu ba za ki mallaki abin kanki ba, amma ni wallahi sai kin nemo min, in ba haka ba. Da ƙarfi ta janyo Abdul Hakim ta riƙe hannayensa ta kashe shi da marin da ya saka Rauda saurin miƙewa ta janye shi, jikinta na rawa. Ta kafe fuskar mama da kallo, maman kuwa ta miƙe tana kallon ta, ita ma ta ce, "Duka na zaki yi, 'yar marasa mutunci? To wallahi na faɗa maki, idan baki nemo min kuɗi ba sai na halaka wannan kafin na halaka uban naki, ke ma na halaka ki. Ba kin faɗa min saboda su nake taka, zan ci gaba da taka ki ko bayan na halaka su, in dai kika yarda kika yi wasa da umarnina, 'yar matsiyata mai shegun idanu kawai. Ki miƙo min shi ya je ya kai surfan masara, tunda ba ubana da ke kabari zan taso ya kai ba." A hankali Rauda ta sake tare hannunta tana kallonta a tausashe da yanayin tsarin halittarta ta ce, "Ki ba almajiri ya kai, zan biya, ki bi ni bashi zan kawo miki." Dan tsura mata ido ta yi kafin ta juya ta fita tana sababi da aibata Rauda. Da yawan lokuta takan so ta kai hannunta jikin Rauda, sai dai tun ranar da Rauda ta riƙi ‘yarta ta yi mata wani tsinannen duka don ta ga maman na zagin iyayen Rauda ana zama lafiya, ita ma ta kalle ta ta zage ta, ita kuma ta nuna mata ba ta da hankali. Maman ta yi ta yi ta ƙwace ta ta gaza. Ƙarshe ma da Rauda ta yi kukan kura ta hankaɗe maman da ‘yar tata, sai da maman ta fi wata tana zuwa ana murza mata bayanta, don ta baya ta je ta faɗa ta ji rauni sosai. Shi yasa idan Rauda ta miƙe tana huci, sai mamanta ta rinƙa kiyaye abin da ke saurin saka ta fita a hayyacinta, wato zagin iyayenta. Mama na fita, Abdul Hakim ya rungume Rauda yana fashewa da kuka ya ce, "Anti, tsoronta nake ji, kashe ni za ta yi." Ita ma zuciyarta ce ta karye, amma ta ƙi nuna masa. A hankali ta zauna ta ɗora kansa saman cinyarta tana shafawa a tausashe ta ce, "Dama akwai wanda ya isa ya ƙarar da kwananka? Eh, akwai wanda ya isa ya ƙarar da kwanan wani in ba lokacin mutum ne ya yi ba? Haba boy ɗin anti, ka daina faɗar haka kaji? Insha Allah babu abin da zai same ka sai abin da Allah ya ƙadarta maka. Kaji? Faɗa min, da me zaka karya yau? Zaka je ka siyo ne ko na je na siyo maka? Yau zaka je makaranta kuwa, ɗan ƙanina?" Ajiyar zuciya ya ringa saukewa a jejjere, da sauri ya gyaɗa mata kai ya ce, "Anti, zan je, kin ga malaminmu na Islamiyya ya ce ko me aka yi wa bawa ya bar wa Allah. Sakairar Allah ta fi ta kowa. Allah zai saka masa ya saka shi a aljanna. Amma kuma ya ce bawa ya kasance mai yafiya. Na yafe mama anti, kin ji?" A hankali ta ɗauki hawayen gurbin idanuwanta ta lalubo kuɗin da ke cikin rigar mamanta ta miƙa masa, don idan bata saka kuɗi a nan ba tana kwance za a lalube ta a kwashe abin da ta ajiye. Gashi nauyinta da na Abdul Hakim a wuyanta yake. Mama na ikirarin hana musu abinci, dama ba basu take yi ba. A tausashe ta ce, "Maza karɓi, je siyo mana abin da ranka ke so. Bari in zuba maka ruwan wanka, idan ka dawo ka yi sai mu je na kai ka makarantar. Daga nan na kai ka wajen inna kaka, za ka je?" Cike da farin ciki ya amsa ta kan zai je kafin ya miƙe ya tafi da gudu daga gidan don ma kar ya haɗu da mama ko yayarsa su daki banza su ƙwace kuɗin. A hankali Rauda ta ƙarasa bayi ta yi wanka da brush ta fito ta ɗaura alwala ta shige ciki don gabatar da sallah da aka saka ta yin latti don dole, inda har gidan mama ta bi ta da kallo a lokacin da ta shige ɗaure da zani ɗaurin ƙirji, cinyoyinta du a fili da can wajen wuyanta da hannayenta dai da kuma gashin kanta baƙi. Ta taɓe baki ƙasa-ƙasa ta ce, "Dukenki sai na auri mijin da ya fi ki, in ji mama. Aikin banza, kyan banza." Bayan ta gama sallar, carbinta ke hannunta tana ta istighfari. A hankali a hankali ta fashe da kuka tana haɗe bayanta da jikin bangon ɗakin su mai ɗauke da datti. Dan a gidan idan akwai wajen ajiye kowane tarkace a ɗakin a cikin gidan nan, to ɗakin su ne. Duk yadda ta kai da gyaran ɗakin a banza ne, tunda dattin cikinsa ya ishe shi. A hankali take kukanta mai gunji da ratsa zuciya. Shin ina za ta saka ranta ne? Ina ake so ta kai kanta ne? Dan ta haɗu da maraici shine ya laifi? Me ta yi da zafi?
Tana bakin ƙoƙarinta don ganin ta faranta wa ran mama, amma ba za ta taɓa cin arzikin mutuntawa ba, balle arzikin a ɗauke ta tamkar 'ya. Me mama take tunani? Dama ita bata saka wa ranta cewa za ta yi aure ba a duniya, saboda ba za ta taɓa yin aure ba ta haihu, ta mutu, ta bar abin da ta haifa ya ga irin izinar da take gani na rayuwarta ba. Haka kuma bata taɓa saka wa ranta za ta yi arziki ba, sai dai nacin da mama ke mata na yau da kullum kan cewar a duniya babu matsiyaci irinta, dangin tsiya, dan iyayenta da 'yan uwanta sun rasu a halin talauci wanda Allah ne ya halicce su haka, shikenan sai ya zama abin zagi. In ta samu zama irin wannan takan ji kamar zuciyarta za ta tsaya. Ita a zuciyarta babu gurin tunanin samun jin ƙai a duniya. Mutum biyu ke saka ta canza tunani lokuta da dama, Bara'atu da Abdulhakim. Ita Bara'atu ta riga ta san lagonta har tana saka ta dariya da murna. Shi kuwa Abdulhakim yana da uwa da uba a duniya da dangi, amma irin rayuwar da yake fuskanta mahaifinsa ya ƙi ba da shi wa dangin mamansa, ya sa ta ɗauka ita ce duniyarsa, ita ce uwarsa, ubansa, danginsa. Da sauri ta shiga share hawayenta tana cire hijabinta ganin sa ya shigo da sallama hannunsa ɗauke da baƙar ledar da ya siyo kayan karin nasu, sai farin ciki yake yi ya nemi waje ya zauna yana faɗin, an tare da kifin babale mai ayaba yau na siyo mana. A dole ta ƙaƙalo murmushi tana gyara zama ta ce, iye, bari na wasa haƙorana, sarkin cin daɗi ya samo mana kayan daɗi. Shi ma farin ciki ne ya mamaye zuciyarsa ya buɗe yana miƙa mata nata da nasa sannan ya bata canjinta. Murmushi ta yi ta riƙe canjin a hannunta tana tunanin yau ko ishe ta zuwa wannan gagarumin restaurant ɗin mai suna Abusa don tana so ta yi sabon kamu ko ta samu masu nauyi, amma kuma ba za ta yarda ta tsaya daga nan ba sai ta samu baki ko uku ne yau ɗin nan ta ɗan samu kuɗinta ta ba mama ko a bar mata Abul ya kwana cikin nutsuwar zuciya ba zagi bare hantara. Suna gama cin abincin ta haɗa ledojin ta raka shi bakin bayi ta tsaya ya shiga wankan. Yana fitowa ta bashi brush ɗinsa ya wanke bakinsa sannan ta raka shi ɗaki da kuma tsayawa ya saka kayansa na Islamiyya domin yanayin ƙwaƙwalwarsa ƙin ɗaukarsa suka yi a boko don yanayin na Abdulhakim sama-sama ne. Cikin nutsuwa suke tahowa daga ɗakinsu zuwa falo tana riƙe da hannunsa yana magana ƙasa-ƙasa. Murmushi ta yi ƙasa-ƙasa ta ce, ba Abul ba ne bawa, Abul ne kuma kai bawan Allah ne ba na mutum ba. Dan raɓewa ya jikinta a lokacin da za su fice sakamakon ganin mama ta dosa falon, ita ma dakatawa ta yi har maman ta shige sannan suka fita kusan suna sauke ajiyar zuciya a tare. A nutse suke tafiyar tana riƙe da hannun Abul har suka ƙaraso kusan masallaci daidai inuwar su malam da Suleiman. Kamar yadda ta saba gaishe su a mutunce da suka ta duka ta gaishe su sannan suka yi gaba. Sun ɗan gaba kaɗan muryar babansu ta saka su dakatawa suka jiyo kusan a tare. Da ɗan mamaki saman fuskar ta ganinsa sanye da farar jallabiya kuma yanayinsa na nunin wanka yayi har da ƙanshin turare ta ce, baba. Shi ma murmushi yayi yana kawar da mamakinta don sarai ya karanci mamaki ne ya kama ta ganinsa a unguwa a irin lokacin nan. A da idan suka yi faɗa da mamansu ya koma gidan giya kenan sai ya yi niyya don kansa ya huce zai dawo gida. Da kula ya ce, ina za ku je? Ɗan murmushi ta yi tana jin kamar ƙwalla na neman cika mata ido ta ce, makaranta zan raka shi. Daga nan na kai shi wajen inna ya masu kwana biyu. In bai tada rigimar sai an kawo shi wajena ba. Murmushi baban ya yi cike da jin tausayin su don ya san saboda sun yi rikicin ne za ta matsa shi nesa da ita kar mamansu ta dake shi. Yana laluba aljihunsa ya ce, bari nawa ko na alewa na baka ɗan gidan antinsa. A aljihunsa babu wani abun kirki ko kwandala babu don bai yarda ya zauna da kuɗin da ya yi niyyar yi mata siyayyar kayan makarantarta a gudun kar matarsa ta sace kuɗin. Da ‘yar kunya ya dube ta zai yi magana ta yi gaggawar faɗin, baba muna da canji a nan fa, zan ba shi ko Abul ɗin baba. Abul ya gyaɗa kai yana ɓangalar dariyarsa da ta wuce misali yana kallon baban nasa, shi dai ya san babansa ne amma ba wata shaƙuwa a tsakaninsu sai ta shimfiɗar fuska. To yaushe ma baban ya zauna bale har ya wayi shakku da shi. Umar sai ya ji wani iri a zuciyarsa, yarinyar nan ba aikin fari take yi ba ba baƙi ba, amma kuma a wajenta ake amsar kuɗi. Ya Allah ka sa Rauda ba ta wasa da mutuncinta duk rintsi. Kasa cewa komai yayi sai jaddada mata da yayi yana wajen Suleiman. Hakan ya saka mata farin ciki sosai a zuciyarta.
Suka tafi ita da ƙaninta a ƙafa har makaranta. A lokacin da ya shiga ya zauna suka gaisa da malam yana ta faman yi mata annuri, ta dawo ƙarƙashin shuka ta zauna dan an tayar da su, ta kai shi wajen Inna ta koma gida. Ta zauna ta shiga contact ɗinta a hankali tana dubawa da son ganin wanda ya dace ta saka wa hi. Wanda yake nacin son ganinta kuma ta san idan ya zo baya tafiya bai yi mata alkhairi ba. A gaskiya ta irga mutane da yawan gaske har sai da ta saki murmushi mai ciwo tana kallon cikin makarantar su Abul. A ranta ta ayyana sai ka ce mai zaman kanta. Wannan ko mai sana'ar amsa a hannun maza ta biya masu buƙatu, ai sai haka, babu kalar wanda bani da shi ni Rauda. Sai kuma ta sauke ajiyar zuciya ta kore tunanin dan ba ta so ta ɗaga wa kanta hankali a tunanin da ba zai fishe ta ba. Mutum biyu ta iya taɓowa saboda ba za ta taɓo sama da haka ba. Ta haɗa su a ƙofar gidansu a yi abin da aka taɓa yi. Ta haɗa samari aka shiga faɗa, mama ta rufe mata gida a ranar sai gidan maƙota ta kwana. Mama ta ce ba za ta saka a zo a kashe ta a kai ta police station ba. Cikin ikon Allah biyun nan da ta zaɓa suka amsa gayyatar ta cikin dabara domin babu wanda ta nuna da sanin ta ta taɓo shi. Cikin yanayin kissar da ta koya dole don ta kuɓutar da ranta ta iya yarda da son ganinta da suke yi da ƙyar bayan ta sharɗanta musu tsakanin magariba zuwa isha'i da kuma bayan isha'i zuwa ƙarfe 8, don daga nan ne za ta je restaurant ta samu ko da awa ɗaya ne ta dawo gida. Tunda Abul baya nan ba ta da damuwarta ta bar wani a gida balle ta dawo a gaggauce. Idan kuwa kwana za ta yi a can da wahala a gane ba ta kwana gida ba balle ya damu wani. Sai da aka sake su daga makarantar ta raka shi gidan Inna, a hanya suka sayi yan fruit suka je wa Innar da shi. Sosai Inna take masa oyoyo tana ɗan goge masa yawun da yake ɗan zubarwa kaɗan, ta rungume shi tana ta ciwa Rauda albarka tana faɗin yau ya tuno ni. O mijin Allah ya sa ka yarda ka mun ko da kwana biyu ne kafin ka ɗora min da rikicin anti anti. Rauda na kallonsa ta ce zai zauna Inna in Allah ya insha Allah. Ko Abul ɗin baba? Kai ya gyaɗa ya shige ɗakin Inna yana lalubo kayan wasansa da Rauda ke kawowa ajiya nan in dai tana so ya mora. Kaya masu yawan gaske dan da yawa ya wuce shekarun wasa da su, amma ita ɗin idan ta gani sai ta kwaso ta kawo ta jibge. Shi yasa a kullum Inna take matsayin kakarsa ta wajen uwa ke girmama Rauda da binta da addu'a. Ko mahaifiyarsa da ke wata ƙasar tana aure a kullum idan ta samu halin yi wa Rauda alkhairi takan yi mata haka, kuma tana binta da addu'ar fatan alkhairi domin ta mata komai take kulawa da gudan jininta. Da dubara Rauda ta tafi gudun kar ya ganta ya ce sai ya bi ta. Tana fitowa ta tari ɗan sahu ta masa kwatancen salon ɗin da take gyaran kai wajen Maman Aisha. Tana zuwa ta tarar da mutum biyu ne gabanta, don haka ta zauna ta shiga chatin tana ganin kiran Atu ta ki ɗagawa don ta yi alƙawarin sai ta yi sati 2 cir za ta je gidanta ta mata fatan alkhairi. Sannan zuwan ya zama sai da dalili domin ba za ta taɓa ajiye ƙafa gidan aminiyar tata ba don gudun abin da ke iya je ya dawo. Ana gamawa wata ke gabanta aka kama gashinta. A lokacin da ake taje gashin kanta sosai na sha mamaki. Ashe dunƙulewar nan da take masa ta dunƙule ainihin yawansa da kyansa da tsayinsa. Wanke mata shi aka yi aka saka ta cikin na'ura mai busarwa mai ɗumi, sannan aka shiga gyara mata faratunanta da hannayenta da na ƙafarta, aka saka ƙafar cikin abin wankewa aka shiga wanke mata ita. Dama ba ta da wani datti amma a haka aka wanke mata ita tas har tana ɗaukar tsantsi a takalmin da ta saka. Hannayenta kuwa cikin wata na'ura mai ɗumi aka saka su. Suka ɗauki ɗan lokaci aka ciro mata aka sake gyara faratunan, sannan aka shiga warware gashin ana tambayar ta abin da take so a mata da gashin. Da ɗan murmushi ta ce, Mama Aisha, kar ki masa komai, ɗaure min. Maman Aisha ta yi ‘yar dariya ta ce, dama na sani, shin yaushe za ki fara kitso ne da gyaran gashi a yi masa kaloli? Ni da ina da ko rabin gashin ki ne da an shiga uku. Murmushi dai ta yi ta buɗe bayan wayar ta ta ciro kuɗinta ta bata ta mata sallama ta nufi gida. A lokacin har yamma ta yi sosai ana dab da kiraye-kirayen magariba. Bata tsaya ɓata lokaci ba wanka ta shige, tana fitowa ta ɗaura alwala ta shige ɗakinta ta kunna fitila da fanka ta rufe ɗakin. Sallah ta gabatar ta saka wata doguwar riga ta zumbula hijabi ta feffesa turare sosai ta ɗan murza lips a bakinta.
Ta ɗauki wayarta ta amsa kiran da kusan na biyar kenan ana mata shi, ta sanar masa cewar ga ta nan zuwa, ta miƙe ta fita. Bata wani jima a wajensa ba suka yi sallama, ya zo mata da abin da suka yi magana ta waya dan ta sanar masa ne ba shi ta so kira ba, saƙonta take ta neman yadda za a bata kafin ta kai kuɗin ɗinkin. Cikin dabara dai ta yadda ba zai ce ta roƙe shi ba, ta amso kuɗaɗe ta dawo cikin gida. Tana ta tuna a lokacin da ya zo bata kuɗin sosai ya so shafar hannunta, ita ce ta ƙiya, sai ma da ta masa alƙawarin za ta neme shi yanzu ba ta so babanta ya dawo ya ganta a ƙofar ne. Ya yarda ya tafi da ta tabbatar duk masifa sai ya yi wani abun ko shafa ta ko ya ce zai rungume ta ko ma sama da haka. Dan abin yanzu ai kowa ya sani ba ni in baka ne soyayyar in dai kwaɗayi ka saka a gaba. Na biyun ma sai da suka so samun matsala da shi, dan shi a kullum dama sai ya zo mata da maganar aure, shi aurenta yake son yi. Da ƙyar ta sallame shi ta dawo gida ta ajiye kuɗin nan ta shiga kimtsawa. Cikin nutsuwa ta saka atamfar riga da siket masu ruwan fari da ja da ɗan sirkin baƙi kaɗan, ta ciro takalminta mai ɗan tsayi kaɗan ta ajiye da jakarta baƙaƙe, sai ɗan yalolin mayafi baƙi mai shara-shara sosai. Ta turare shi sannan ta sake ƙunshe gashinta a hankali ta taje shi ta ɗaure da ɗan ribon siriri baƙi siɗik. Ta ɗauki jan-bakinta mai ruwan leɓenta ta shafa, ta ɗora masa man leɓe kaɗan, ta ɗauki wayarta babba ta saka a 'yar jakar nan da kuɗaɗen nan kaf ciki. Ta sake yi wa kanta wankan turare sannan ta ɗauki wayarta ƙarama ta yi wa mai adaidaitan da ke kai ta anguwa da dare flashing. Ta fito a nutse ta nufo falon tana jin mama na yi wa 'yarta faɗan wai ko ba ta da saurayi ne ko menene. A hankali ta ce, "Mama, na tafi." Da sauri maman ta kalle ta, sai kuma ta ɗan taɓe baki kaɗan ta ce, "Sai kin dawo, kin dai san tarin bashin da ke kanki, ki tabbatar da fitar da ta miki amfani. In ba haka ba wallahi ina nan ina jiran ki." Dan murmushi ta yi ta fice ba tare da ta ce komai ba. Maman kuwa ta ja tsaki ta ce, "Yar gidan matsiyata sai ɗan banzan kyau, uwa ita ke ƙera wa kanta kullum a ɗaki." Yarta da ke gefe ta taɓe baki ta ce, "Mama, wai me yasa ita Rauda kowa son ta yake amma ni kina ta bani maganin farin jini babu mai sona, ko dai ba zan yi aure ba ne ni?" Bakinta uwar ta bige mata tana faɗin, "Ke dalla tashi daga nan, dan ubanki ki yi wanka. Tun jiya nake bin kanki ki yi wanka ki yi wanka kin ƙi. Ki wanke wandon nan na jikinki, wari yake yi daga kin zo kan mutum amma kina min kunnen ƙashi. Ke idan ma an ba sai kin gyara ba zai kama ki. Ban san wannan tsinen dauɗa inda kika samu ta ba. Gashi ki ɗan yi kama da Umaru baki baki yi ba, kin kwaso kakanki baki bar komai na babanmu ba. Ke mace sai da datti da tsami, ki yi wanka ki zo ki yi kwalliya, ki ɗan zaga baya gidan su ƙawarki ki dawo ko a dace da wani rantsatsen ya ɗauke min na maki gadon yar gata." Tana tura baki ta cika buta ɗaya da sabulu ta yi bayin ƙasa ƙasa tana faɗin, "Wallahi ni wallahi ba zan yi wanka ba. Shekaran jiya fa na yi wani abun ma ai ɓarnar ruwa ne. Wando na kuwa ba shi da datti ko kaɗan, abin da ba fitsarin kwance nake yi ba."
Rikitaccen al'amari ne da ya girgiza duniya, wai shin wani irin al'amari ne wannan? Ya auri mata ɗai-ɗai har guda tara, duk wacce ya tare da ita ba ta wuce sati ɗaya take mutuwa. Wai shin menene sanadi? Ya al'amarin yake?
An yi iya bincike don gano matsalar, amma ina.
Mummunan zato.
Munan Mu haɗu da ku a wannan ƙayataccen littafin don jin wainar da ake toyawa. Ya samu ingantaccen rubutu daga shahararriya kuma fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Halima Abdullahi Kemashi.
Littafin Hausa.
Kai, ya haɗu sosai.
Ya Sosai.
Maza ku garzaya kan YouTube channel ɗinmu, wato Nazarta Hausa Novels, domin samun wannan ƙayataccen littafi.
Mummunan zato.
Duniya ta yi mata ranɗanɗan. Yawon bariki da kuma sharholiya da jan hankalin samari duk inda ta gifta ya sa ana mata take da Laila.
Laila.
Gangar sheɗan ke yi mata kururuwa a kanta. Ruɗin duniya shine abin da ta sa a gaba. Laila.
Sarƙaƙiya mai sarƙe rayuwa, duniya budurwar wawa. Wai shin Laifin waye? Laila. Za ku nishaɗantu, za ku faɗakantu a cikin wannan littafi mai suna Laila. Ku kasance da mu a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta Hausa Novels. Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.